وما في الأرض.
Ma yakunu.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم.
Na'am.
ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أدنى من ذلك ولا أكبر ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا.
Wala akthara illa huwa. Na'am.
ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Na'am. Inna Allaha
إن الله
Inna Allaha bima ta'maluna basir.
إن الله بما تعملون بصير.
Allah ta'ala ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, ashe baka gani ba Allah ya san abin da ke cikin samai da ƙasa. Sai Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathatu, ba yadda za a yi a samu wasu masu gana su illa huwa rabi'uhum, ba ce Allah ne na hudunsu. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, ba zama su biyar ba, ba ce Allah ne na shida. Sai Allah ya ce wala adna min zalika, ƙasa da haka. Kai ɗin nan yanzu da kake zaune kai kadai, abinda zuciyarka ke ɗarɗar to ya ma sani kafin ma ka haɗu da wani din. Kisa amalul qulub da yawa, wallahi wasu da shi Allah zai kama su. Ko a duniyance a amalul qulub da shi kake gaba da shi kake baya. Zuciyarka ba kyau, munafunci, bakin hasada, ƙeta, mugunta, mummunan ƙudiri, duka kutun gwila ga bayin Allah. To wallahi shi kuma Allah yana kishin su, sai ya dinga kana ƙoƙarin ka cin musu, ka fesa musu wannan baƙin dafin da ke zuciyarka, shi kuma Allah yana roƙo ka. Yasa sai kai ta gani jiya yau kana tsaye a wuri guda, kaga mutum rigan arziki ya gagare shi, zuciya ba kyau. Shekara 10 da za ka je ka dawo ka gan shi, za ka gan shi yana nan babu wani sauyi. Amma zuciya ce ba kyau. Wala adna min zalika wala akthar, ba ku kai miliyan ba, face ilimin Allah na wurin. Illa huwa ma'akum aina ma kanu summa yunabbihum bima amilu yawmal qiyamah. Sannan zai ba su labari game da abin da suke aikata ranar kiyama. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Lalle Ubangiji ga dukkan komai mai masani. Shi sa ka gane wannan, shi sa ka ga tun anan ma ayan sai ce maka qad nara, ce haƙiƙa muna gani. Taqallibu wajhaka fi sama'i, jujjuyawa fuskanka, zuciyarka a cikin sama. Kenan wannan kuma yana nuna maka istiwa'in Allah, Allah ya daidaita ne al'arshinsa. Kad nara taqallibu wajhika fi sama'i, cikin sama. Kenan ya nuna maka aqidar annabawa, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya daidaita al'arshi daidaitu wanda ya dace da shi. Domin ya faɗa ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa.
الرحمن على العرش استوى.
Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaita al'arshinsa daidaito wanda ya dace da shi. Al-istiwa'u ma'lum wa kayfiyatuhu majhul was-su'al anhu bid'ah. To abinda Allah ya tabbatar ma kanshi, ai shi ya kansa, ai ma'ana ya tabbatar ma kanshi, shi ya san kanshi fiye da kai. Wallahi shi ya san kanshi, kakkaja. Ni ban taba ganin wahalalle ba, wahalallu cikin waɗanda aka jarrabe su da rashin gane aƙida irin masu faɗa da siffofin Ubangiji subhanahu wataala.
Algafta malam, ko dai ni nake bayanin kaina, kai mun musu. Ni in zo ina bayanin kaina, ai ni din ba kai ba ne. Za ka yi mun musu, balle shi Allah ne yake bayanin kansa. Wai kuma yana cewa ga yadda yake, kai kuma kana a'a. To ai ba wahalan da ya kai wannan, ba jahilcin da ya kai wannan. Kai fa kanka shine fa zai ba da labari a kanka. In ya ba da labari, wala yunabbi'uka
ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ya ce wala yunabbi'uka mithla khabir, ba wanda zai baka labari irin wanda zai baka. Kuma kai ma ka san haka. Amma sai ga wasu su ta kokawa, ɗaya zai a ce ya daidaita, wane ne wane. To shikenan, shi yasa al'amura duk sai ya rikice musu. Domin da ka rushe siffan Ubangiji, to fa siffan da zaka ije ba nashi ba ne, zai zama ba da Allah kai kake mu'amala ba, kana mu'amala da wani ne can. Isa ga masu irin wannan akidar, za ga duk inda suke ba san Allah ba. Muka zo muna bayanin Allah, suka zo suna bayanin Allah, wallahi Allah da muke magana akan shi ba shi suke magana. In muka zo muna bayanin annabi, suka zo suna yi, sai kaga mu annabi mu bin shi ake yi. Mu babban abin da za ka yi ka burge annabin mu ka bi shi, su kuma babban abin da za ka yi ka burge annabin su, a mishi kiɗa, a mai rawa, a mai gwatso, maza da mata, a ce bege. Ya samo asali ne tun daga wurin karantowa na kaltowa, gano shin ilimin shi, a gano shin shine aka samu matsala. To kuma shikenan, idan baka san abu ba, to ba za ka yi mai mu'amala irin na abu ba. Ilimin gano wannan da kyau, wannan yana da matuƙar muhimmanci mu gane wannan. Inna za ta kallibu wajhika fi sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Allah ya ce da sani za mu dawo da kai qiblan nan wanda ka fi yarda da ita, ita ce Ka'aba, qiblan kakanka Annabi Ibrahim. Allah ya ce fa wallu wajhika ko wajhaka shatrul masjidil haram, ka juyar da fuskanka zuwa masallaci mai alfarma. Wa haythu ma kuntum, duk inda kuke ma, fa wallu wujuhakum shatara, ku juyar da fuskokinku zuwa ga ɗakin nan mai alfarma, shine Ka'aba. Da Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah da sahabbansa, kawai sai aka saukar da wannan aya. Yana kallon yamma, sai kawai ga ya jiyo, sai sahabbai kawai suka kalle, ya kalle su. Sahun farko ita ma sai ta juya, sai ta dawo bayan manzo Allah. Sahu na biyu ita ma ta juya, ta je bayan sahun farko. Cika aiki kenan sahabban manzon Allah. Annabi yana yi, su ma mai suka yi, saboda su annabi yayi shine hujja. Su kuma na yau annabi yayi, annabi bai yi ba, ba hujja ba. Ta su annabi yayi hujja, annabi bai yi ba hujja. Su kuma na yau annabi bai yi ba, ba hujja ba. Su ne in suka yi abin da ya saba ma annabi kuma ya zama hujja. Anya yi tunani dan Allah, hakan ko kana jin zai zama ibada? Ba abin da zai gyara wannan al'umma sai abin da ya gyara mutanen farko. Duk abin da mutanen farko ba su yi shi ba, ba su san shi ba, kar wani ya dora ka. In ya dora ka, ya cuci rayuwarka, ya cuci imaninka, ya cuci kalmar shahadanka. Domin kalmar shahada abin da take kunshe da shi, La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ba bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad mai manzan Allah. Yaya Annabi Muhammad manzan Allah ne? Da'atuhu fima, yin masa da'a cikin abin da ya umarta, wa tasdiquhu fima akhbara, da gazgata shi cikin abin da ya ba da labari, wacce na bu mana ha anhu wa zajara, da kuma abin da Annabi ya hana ya tsawa. Wa Allah ya ubada Allah illa bima shara, ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da ya shar'anta. Sai suka juya gaba ɗaya. Wani sahabi ya yi sallah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya dawo ƙauyensu, sai ya tara suna sallah suna kallon yamma, suna cikin masallacin, ba su gama sallan ba. Ya ce, ya ku mutanen masallaci, kuna cin tuwo da miyan jiya, an saukar ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa walli wajhaka shatar al-masjid, ka juyar da fuskarka, ka juyar da shi zuwa ga ɗakin nan mai alfarma, shine Ka'aba. Wallahi su ma haka suka yi. Kawai limami sai ya jiyo irin abin da ya faru a Madina da manzan Allah, haka su ma liman kawai ya jiyo sahun fari, sahu na biyu, sahu na uku, saboda wai ka iya gane in dai addini ne baya shan bamba. In dai addini ne wani bai saba ma wani. Yanzu muka yi sallar subahi, duk duniyar sallar subahi ba inda suka yi wuce biyu. Inda wannan masallacin ku kawo mu, ko masallacin yan tatsi ne, ko biyu suka yi. Me yasa? Saboda malami ɗaya ya koya. Amma da kaga ibada har a ce ma bari za a ɗaga imana, yanzu ka san bayan da za a yi dai kawai shugaban malamai ce a subahin nan inda gashi ana ruwa, mu daga shi kawai ma yi da azuhur zai yi. Eh, mu ce ka je kai naka kai kaɗai, je ka ɗaga naka, mu dai baka ɗaga namu. Amma ka gance a bara a ɗaga, ya yi kilashin ya bullo Juma'a sai Asabar. Ilimin gane ya bullo Lahadi, bari ya muwafaka Litini, sai an ɗaga shi. To abin ya zama kuma bai canza da bikin yana ba, bai canza da bikin yanka ba. E, control ɗin abin yana menene? Yana hannunka. Ya tashi a shari'ar Allah. Idan shari'a ne, ina ba wanda ya isa ya juya shi. Yadda Allah yake so shi za a yi. Sai kawai su ma suka juya. Ilimin gane wannan da kyau. Shi sa ka ji Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa, ya ce fa walli me wajhaka shatr al-masjid wa haythu ma kuntum, duk inda kuke, fa wallu wujuhakum shatara, ku juyar da fuskokin zuwa ga ɗaki mai alfarma. Shi yasa mu fahimci wani abu a nan, za mu huta, za mu zama wayayyu. Wanda yake cikin masallaci Ka'aba, ya cikin masallacin Makka, to ƙiblan shi Ka'aba. Wanda yake Makka, ƙiblan shi masallaci. Wanda yake wajen Makka, ƙiblan shi jiha. Kamar munan ba yadda za a yi ka ce ka fuskanci Ka'aba kai tsaye, a jiha ne. Yanzu kamar munan da muke cikin masallacin nan, an ta samu ƙorafe-ƙorafe, a ce ai masallacin mata karkace, ai wace ai wace. Farkon buɗe Juma'a har zuwa aka yi a sa wani baki nan, duk ina kallon su.
Za ku gaji ku bari. Ku gama zanawa kaf, ku je waje ku zana. Tun ana yi dai dole ya gagara. Kuma wallahi sallan mu ta yi. Saboda ka je kowane masallaci, in sahu zai yi tsawo, sai ka ga waɗanda suke bayan liman da waɗanda suka wuce shi, sai ka ga ba ɗaya suke ba, amma kuma duka jiha suke me suke kallo. Ka daina wahalar da kanka. Shi ai ba ma gabas ake kallo ba. Na gaya muku, wani ma zai ce mu masallacin Kaku anya yamma kudu suke kallo. Sai in ka je ne sai ka nan sai ga ba haka ba ne. Kallon ƙibla a sallah wajibi. Duk wanda ya kuskure ma alƙibla bai da sallah. To kaga ashe babban magana ne, haka ne ko ba haka ne? To shi sa sauƙi abin ke da shi. Abin da ke sa ba za ka kalli ƙibla ba ko karkace ma ƙibla, ya zama sallan ka ta yi. Abu na farko, sallar nafila ne kuma abin hawa. Eh, kai kabbara ka kalli gabas, sai ka kama tafiya, kana shafa'inka da wuce. Za ka iya gabas, za ka iya yamma, za ka iya kudu, za ka iya mai arewa, sallah ta yi. Abu na biyu da zai sa ka karkace maƙibla, ya zama baka da lafiya. Baka da lafiya, ba za ka iya kallo ba, sallar ka ta yi. Abu na uku, ya zama cewa ya rikice maka, da ka zo inda ka shiga ka zauna baka gane ƙibla ba, sai ka kabbara sallanka, kana cikin yi sai ta bayyana maka, ka kalli kudu kana sallanka, ila hotel. Ya faru da mu a Abuja da ni da su Malam Kabiru Tukur-tukur. Hotel ɗin da aka sauke mu, sallan su bai ba masallaci. Lokaci na yi na kabbara sallah ne, ka gama sallah na jin mun gama, Malam Kabiru ya zo ya samu raka ɗaya. Ko Malam Kabiru ko Malam Isa ya samu raka ɗaya. Mu mun yi sallama. Kila mun gani. Shi kuma sauran raka ɗaya zai cika. Sai aka shigo aka ce nan ba ƙibla ba ne. To mene matsayin sallar mu? Mu da muka gama. Mene matsayin nashi, ya zai yi shi kuma? Na? Zai me? To mu kuma fa namu. Namu ta yi? Shugaban malamai. Ta yi? To kaga na? To ai shi kenan, an yi baka. An raba wannan baka. To kun ga su malaman fiqh suka ce wa man ahqa liqiblata, wanda ya karkace ma qibla a ada fil waqt. Idan lokacin sallar bace mene ba, bai wuce ba. Ina jin dai kaman karatun haka ne ko ba haka ne ba? In dai lokacin kaman yanzu, a lokacin su ya fita, rana ba ce mene ba, ba ta fito ba. To za a canza in akwai lokaci. In ba lokaci ne sallah ta yi mai sallah ta yi. Shikenan aka gama sallah. Shi Malam Kabiru sai ya juya ya cika sallar shi. Ana gama ya ce to kuma ku tashi ku canza naku. Ce ya za mu canza namu? Ya ce ina kallon ku.
Yace ni an nabahantar da mu, na cika sallah na. Kaga na ya kare shi a cikin me? A cikin ya kalli kibla. Mu kuma da sauran lokaci, lokaci bai mene ba, bai fita ba. Hukunci shine wa man ahata alqiblata a adami fil waqt. Dole kuma sai zama mu ne masabukan ilimin gane wannan da kyau. Shi yasa kullun ilimi da ka gan shi, ba abin da ke warware lamari cikin sauƙi wallahi irin karatu. Kar ka yadda. Shi yasa ga masu guje makaratun nan galibi suke zama wahalallu. Sai ga ƙaramin abu ya fi mai, ya fi ƙarfinsu. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka shi yasa ka ji ya faɗa, ya ce duk inda kuke, to ku kalli me? Ku kalli masallaci mai alfarma. Wala nuwalli naka qiblatan tardaha wa wallu wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum wa wallu wujuhakum shatr. Sai Allah ya ce wa innal ladina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Allah ya ce lalle wa'inda aka ba su littafi, Yahuda da Nasara, sun san cewa kallon kiblan da manzan Allah ya gaskiya ne daga wurin ubangijinsu. A cikin littafin su Allah ya nuna, ya gaya musu. Allah ya ce wa mallahu bi gafilin amma ya'malun. Allah bai zama marafkani ba game da abin da suke aikata. Allah bai zama marafkani ba. Allah ya sani. Wannan kuma yana nuna maka ka zama mai muraƙaba da Allah, kasancewa Allah subhanahu wataala yana tsare, yana ya san abin da kake ciki, ya ije maka matsara. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin.
عليكم لحافظين.
Kiraman.
كراما كاتبين.
Ya'lamuna.
يعلمون ما تفعلون.
Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin, lalle a tare da ku akwai matsara, kiraman katibina, masu girma ne marubuta, ya'lamuna ma taf'aluna, suna abin da kuke aikata. Sautin Ra'ad ta ce lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi.
معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri. Allah subhanahu wataala ya ce tare da shi akwai matsara gaba da baya, kowa da ka sani Allah ya zama matsara tare da kai. In ka gane wannan fa ka huta. Duk wannan Allah yakan gaya mana ne don mu shiga taitaye mu. Allah ya ce ya hafazunahu min amrillah, suna tsare da shi da umarnin Allah. Yasa ka ji ana Allah cewa mallahu bi gafilin amma ya'malun, Allah bai zama mara kani ba game da abin da suke aikata. Sai kuma ya ce
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah ya ce wala ina ataita allazina utul kitaba, wallahi da zaka zo ma da wa'inda aka ba su littafi bi kulli ayatin, da dukkan wata aya kauniya ko shar'iyya, ma ta biyu qiblataka, su ba za su bi alqiblarka ba, su ba za su bi mai alqiblarka ba. Ashe wai a nuna maka an yi haka ne aka ce kai kalli qiblansu dan ka nuna musu kai tsaban bawan Allah ne, sai yanda Allah ya yi. Kai shari'a ke juya ka, kai shari'a ke juya ka. Shi yasa alherin Allah ya kai mana na Aisha. Aka ce mata me ɗabi'un annabi, ta ce kana khulquhu qur'an. Ɗabi'un manzon Allah qur'ani ne. Duk wata aya da haganta ta ce a yi kaza, a bar kaza, ɗabi'an annabi. Amma waɗanda aka ba su littafi, Yahuda da Nasara, da za ka zo musu duk wata aya kauniya shar'iyya cewa zo su kalli gabas, Wallahi ba za su kalla ba. Ai ku rinka lura da kyau ku gani, hatta ma guzawa idan ana maganar musulunci aka ce wane ya musulunta, ba za ka ji suna cewa musulunta ba, sai su ce wane ya fara sallah. Ya fara sallah, su a nan sallan ita ce mai, ita ce musulunci. Saboda daƙiya inda kasan ɗaukar rayuwarsu, shi yasa kuma kake gane da wata abu ta haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba, ajandan sai ina suke zuwa su ƙona? Ina suke ƙona? Masallaci. Saboda ba sa son su ga ana kallon gabas. Yasa an zama ba ka sallah, kana faranta mai Yahuda Nasara rai. In kuka shiga Jos za ku gane, za ku fahimci abin da nake magana. Wallahi akwai wuraren da in ka tafi ga masallatai nan sun zama kufai, an ƙone su, har yanzu ba mai da shi su. In ka tafi irin su Haifan, haka za a ga masallatai a ƙone na maishe su, an babbaka su saboda ba sa sallah, ba sa son mai sallah, ba sa son su ji kiran sallah. Shi sa shi kuma za ga Allah gwani cikin sha'air na musulunci akwai kiran sallah. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya tayar da runduna za su je yaki, subahi na yi suka zo wata ƙarya za su kai mata hari, farko abin da suke saurarawa kiran sallah. Da sun ji kiran sallah, to nan mummunai ke ciki, garin musulmai ne, sai su wuce. Da sun ji shiru ba kiran sallah, sai su kai hari. Isa da zamanin da ake yaƙi ne fa, da yanzu an kakkashe mu fa. Allah to malam da su bayi ba su ji kiran sallan farko ba, sai a ce me? Sai a ce da ajihun baya ne kawai akai hari. Inda har yanzu dai sai a fara a bari, a fara a bari ta. Saboda abu ne mai matuƙar muhimmanci. Yasa shedan dai ba zai bari a yi ba. Tun ran da aka kiran sallan fari, sai kaga masallaci ta fi cika fiye da. Saboda kiran sallah an shar'anta ne, wani yana da mantuwa, da ya ji an kira an tuna mishi. Wani gafalalle ne, ba bai manta ba amma ya gafala, da ya ji an kira sai kuma nan sai kaga imani ya motso, sai ji bari ya zo masallaci. Kun gane wannan da kyau ko? Wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka. Allah ya ce wallahi da zaka zo mu inda aka ba su littafi Yahuda da Nasara da dukkan aya ba za su bi alqiblaka. Wa ma anta bitabi qiblatahum, haka kai ma ba za ka bi alqiblan su ba, tunda Allah bai ce ka kalla nan ba. Wa ma ba'dhum bitabi qiblata ba'd, sannan sashin su ma bai bin alqiblan sashi. Yahudawa ba sa bin ƙiblan Nasara, Nasara ba sa bin mai ƙiblan Yahudu. Me ya sababa da haka? Saboda duka suna kafirta juna. Ilimin gano wannan da kyau. Duka suna kafirta juna. In ka gansu sun dunkule za su yaƙe ka ne. Walan tarda ankal yahudu walan nasara.
عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, har abada yahudu da nasara ba za su yarda da kai hatta tattabi'a mai qiblatan, sai ka zo ka biyo qiblansu, sai sun ganka a coci, Eh, duk nan da kuke gani ba za su yarda da mu ba. Kar ma ya ganka yana cewa ai muna tare da kai, an taso tare, aikin mu ɗaya, ai yanzu mun zamo ɗaya, komai ma ana iya yi ɗaya. Ƙarya ne. Abin da ake yi ɗaya, zuciyar shi ba wannan ba ne ba. In an zamo ɗaya, sai ya ganka ranar Lahadi da ɗan post ɗinka za ka coci. E, shi ke nan. To a nan ne fa aka zamo ɗaya, dan'uwa ya kama dan'uwa ɗin. A nan ne aka zamo ɗaya. Ai duk da kake ganin manyan ƙasa, jahilcin addini suka yi. Da sun karanta irin wannan, ba yanda za a yi mutum ya ɗibi dukiyar shi, iyalansa, ya je ya je a garin anna, ya wawushe kuɗin ƙasa ya je ya kai garin anna. Su kuma can bai yiwuwa ka wawushe kuɗin ƙasansu. Kai ne ka zama burgu, ka zama sakare, ka zama da ƙiƙi. In ka ji mutum ya kalle kai ce kai komai sai ka sa aƙida, kai komai sai ka sa aƙida, to yana so ya maishe ka ne ka zama banza irin shi. Ai ta aƙida ita ce garkuwa, ita ke mayyaza fari da baƙi, ita ke nuna maka iyakanka da wanda ba kai ba. Walan tarda ankal Yahuda me walan nasara, sai ce me, hatta tattabi'a millata, sai ka biyo hanyarsu. Saboda kan kaga sun dunkule, eh, to za su yaƙe ka. Amma sanda ba ka fa, wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay'in.
ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب.
وهم Allah ya ce wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay'in. Yahuda sun ce nasara kafirai ba su akan komai, kafiran banza ne. Na zuwa aka samu nasara, wa qalatin nasara, su ma nasara suka ce laysat al yahuda ala shay'in, Yahuda ba suna kan komai ba ne, annan banza ne. Allah ya ce wa hum yatluna alkitab, dukkan su suna da awon karanta littafi, littafin bai hada su ba. Jama'a, an gane wannan da kyau? Isa Allah ce wa ma ba'dhum bitabi qiblata ba'd wala in tabata hawahum. Allah ya ce wallahi in ka bi son zuciyarsu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, ka koma kuma kana kallon qiblarsu, innaka idhan lamina zalimin. Allah ya ce kai a wannan lokacin kana cikin azzalimi. Shi nan yana nuna maka ba ka da wani garkuwa da ya wuce ilimin addini. Wallahi tallahi, duk ka gama digirorinka, a duk inda ka zama ka yi digiri ɗin, a duk fannin da ka yi, idan ba ka da ilimin addini, wannan digiroran wallahi ba za su kare ka ba. Ya ishe ku ishara, ku kalli wannan aya, wannan irin wannan aya a wannan suran ta maimaici sau biyu a cikin suratul Baqara kawai. Wala in ittaba'ta hawa, wallahi in ka bi son zuciyarsu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Wani ilimi ake magana? Ilimin shari'a. Ana magana akan meye? Ana magana akan kibla ce. Yanzu an ce fa wallu waje haka me shaɗar masjidil haram. Ilimi ya zo ko bai zo ba? Ya zo. To kana bin son zuciyarsu bayan wannan ilimin ya zo maka. Ashe abin da zai bambanta ka da fadawa son zuciya shine ilimi. Mun karanta irin ta a baya.
Shine cikon wannan ayan da ka karanta. Hatta tattabi'a millatahum qul inna
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Kaga shi kuma nan ana magana ne akan aqidan Yahudu din da me Nasara. Walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda. Kala ce wala in ittaba'ta ahwa, wallahi in ka bi son zuciyarsu, ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan abin nan da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah min waliyyin wala nasir. Kai tare da kai babu wani wanda zai zo bayan Allah, wani masoyi ko wani mataimaki. Kenan ashe shi ma a abin da ke da alaka da aƙida ba abin da zai haska maka aƙidan gaskiya da aƙidan ƙarya, ya raba ka da ɗimuwa, ya jawo ma'ana ka jawo zuwa ga aƙidan gaskiya, kamar aƙidan banza. Wallahi sai ilimin addini, sai ilimin addini ita ce ƙarfi. Ko aboki kake da shi ka gan shi wani bugagge bugagge, zai raba kafa, yana can yana can yana can, jahilci ya kai shi. Ai wasu da yawa kana kallon su bugaggu ne, ɗumautattu ne. Farkon abin da za ka taimaki kanka, ka taimaki ɗanka, ka taimaki al'ummanka shine wallahi ka karantar da su tauhidi. Ilimin aƙida da ka gan shi ba ka da wani abin da yake garkuwa. Wani ya raina maka hankali, ka ai wani shi aƙidan nashi ne, ka ai malam, ai malam yana da zafin aƙida. Ka huta, duk wani ɗan banza ba zai biyo ka ba. Zo ana lissafi ba zai saka a ciki ba. Inda za a yi gaskiya da gaskiya za a zo wajenka. Duk inda yake da kwana a ce ku cire wani, ku cire wani. Ko 'yan siyasa ne suna ganin ka da sigan addini, ai ba za ka yi kasuwa ba, wallahi ba ka kasuwa. Yasa ko duk wani malami da na ga yana so ya fito takara, nakan ce baka kasuwa. Wallahi ba za su baka ka ci ba, sun digga maka yarda kenan, saboda sun san kana zuwa wurin ba za a yi haka haka ba, da za a yi haka haka ba. Ina ganin wani yana ba da labari, ya ce an zo za a yi tiƙe, wani ustazi ya tsaya nan da nan, ustazai suka zo. Suna zuwa, wani da ya leƙa ya gansa ya ce kai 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 kai, dama da wani ne za a yi takarar ne? Ya ce tab ce a wallahi duk yadda za mu yi wallahi sai mun fasa su. Aka ce ka bari a gwada, ya ce wa a gwada me? Shegu haɗin kai gare su, ina abin da za a gwada. Ce bari ku ga yadda za mu yi musu. 12:30, ɗaya saura kwata, kawai suka sa wani ya ranga da kiran sallah. To ustazi ya ji kiran sallah, sai aka yi alwala, aka yi rukuni, aka je sallah. An gama sallah an dawo, suka ce an gama zaɓe, an gama, wance ya ci. Ce ai wallahi aka bari wa'annan suka shigo, abu ya lalace, ba abin da za mu samu. Kenan kai duk inda aka ga in dai da addini, in kai mai addini ne, baka kasuwa, saboda ƴan banza sun fi yawa. Ila mun gane wannan da ke. To ka huta ma mana, za ka zauna lafiya, komai zai zo wajenka. Wallahi in ka tsaya da aƙida a tsaye a sanka da an shafa ka aje ka gidi gwab, to za ka ce na gaya maka. Ko gidanka mace za ta shiga, wallahi sai ta duba ta ga wani hayyaci take ciki. Yaya kana nan?
Komai zai shigo maka, mai kyau zai shigo maka. To ashe algafata malam dan Allah, ashe ko in haka ne, aqida na tsaftace mun abokai, ta tsaftace mun ɗabi'u, ta tsaftace mun mu'amala. Duk wani lalata baya kusanto ni, yaushe zan nisance ta? Kafi hutawa. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda ilimin tauhidi babban magana. Ba'da allazi ja'aka min al-ilm. Sai Allah ya ce me? Innaka idhan lamina zalimin. To kai a lokacin kana cikin azzalimi. Duk wani abin da ka sani da ka iji shari'a ka ɗauko son zuciya, to ka zalunci kanka. Az-zulmu zulmatan yawmal qiyamah, duhu ne, ka rage kanka. Isa ita son zuciya da mutum ya fara ta, to zai ringa bayan aqidan Yahudi ne, a ije ilimi gefe, a ɗauko abin da ake so. Shi yasa kake ganin nan kaga Allah sai ya ce ba'da alladhi ja'aka min al-ilm innaka idhan lamina zalimin. Kai a lokacin kana cikin azzalimai. Kenan almuradu ummatu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai bar wahayi ba, ba zai bar umarnin Allah ba, da mu ake. Kenan babin fari ka iya gane da ka bar shari'a ka tauye kanka. Kun gane wannan da kyau? Kuma da ka bar shari'a to ka bace. Duk lamarin da zaka taba to bata ne. Shine hadari na biyu na son zuciya. Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum
الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Kaji magana Allah ya ce ma Annabi wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka hakurtar da zuciyarka ga wa'annan da suke bautan ubangijinsu safiya da maraice, ba abin da suke nufi sai Allah. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Kar ka karkatar da fuskanka, idanuwanka ga wa'incan dan neman rayuwar duniya. Wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikr. Kar ka bi wanda zuciyarsa ya rafkana daga ambaton mu. Shi ba ta mu yake yi ba, hajan mu baya burge shi. Wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu. Ya koma yana bin son zuciyarsa. Allah ya ce wa kana amruhu furda, sai ya zamo al'amarinsa ya zamo bata. Duk abin da ya yayi mu sai kaga bata ne. Komai da awon wayewarsa, wallahi da ya ije shari'a batacce ne. Yana ijewa ya bace. Ku saurara ku ji. Da mutum ya koma son zuciya, wallahi ya ɓace ne akan ilimi, shi ya san ɓatacce ne shi, ko da waɗanda suke bayan shi ba su gane ɓatacce ba ne shi, da ka hotocin son zuciya. Ai daga ƙin ma'ana in dai da son zuciya to ɓacin zuciya kuwa. Shi da in dai ɓata ce ta son zuciya, to shi wanda ya ɓace da ilimi ya san abin da yake. Ra'aita man ittakhadha ilahahu hawahu.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه
Wa adalla.
وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه فمن يهدي بعد الله؟
Afala tadhakkarun.
أفلا تذكرون.
Allah ya ce ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, ba ni labarin wannan wanda ya mai da zuciyarsa Allah sa. Ya Allah ya ce wa adallahu Allahu mai ala ilmi. Ka gani? Ya Allah ya batar da shi akan ilimi. Da yawa daga cikin malaman nan daga kullum muna faɗa da su, wallahi tallahi sun san abin da muke faɗi gaskiya ne. Yasa ba za ka taɓa jin sun zage mu ba. In ka ji ana zagin mu, ana mana wauta, ‘yan gauga'u ne, wanda su kuma tsakaninsu da Allah suke yi, yasa gaba mu tanka su. Za ka yi wannan ‘yan gauga'un sai dai mu raba su mu wuce, saboda an cuce su ne. Su waye abokan faɗanmu? Su manya. Su manya sun san abin da muke faɗi gaskiya ne. In muka tattauna da su za su faɗa. Ai ka san abubuwan ne namu ba irin naku ba ne, mu wallahi in dai ba fa mu da abincin ba mu wannan bayanin ba. To shugaban malamai ya gaya min dalilin da yasa ya gane sunna kenan. Shi dalilin da yasa ma ya gane sunna kenan. Malamin shi da yake mashi muridantaka, ka san muridi ne. A kaji a da. Wallahi shi ya gaya mu, ya ce ka gan shi, ya ce muridi ne. Ya ce haka muridin nan, haka malamin nan nashi kawai. Ya ce wallahi in ne maganan gaskiya ne, in izala ke kan gaskiya. A ce to malam, to mu tafi can mana. Ya ce to me za mu ci? Mun koma can mu ci mene? Nan ba addu'an uku, ku kuka ja yan izala, ku ne matsala. Wallahi in kuna son su shigo gobe, addu'an uku. Na bakwai, babba na 40 da na shekara, duk a ce za a yi su. Kaji bikin shekara 53 da mutuwan uban shi. To ba za ku yi wannan ba, ku matsalan ku kenan yin izala. Dan kuɗin zaure da na malamin kun ƙi, kun ce ba za a yi ba. Ko komai ba kyau. Wallahi kenan matsala. Komai ba kyau. Na ba ma guje ya musulunta, da yayi kaza a ce ba kyau, da yayi kaza ce kai wayo ni wayo. Shi musuluncin nan zai ban ciwon kai. Komai komai ba kyau, komai. Yace to ni ina zan sa kaina? Da rana tsaka kawai ya fito yana wanka tsirara. Sai hango malam na zuwa. Ya ga malam ya zo da sauri ya ci ta ta. Shi kaji ba, yanzu zai ce ba kyau. Yanzu zai ce ba kyau. Yana zuwa ya ce, ana gabata malam wanka da rana a titi. Ya ce shi ma ba kyau ko? Ce ba kyau. Ce ai na san dama za ka ce ba kyau. Ya ce to amma nan karatun na littafi ne ko? Ba dai na allo ba. In dai na allo ne, ai allo a sarari ake wanke shi, a sarari ake wanke shi. Wai zai yi Hausa. In allo ne, allo ne, allo din a sarari ake mai wanke shi. In ko karatun littafi ne, to ya yarda ba zai sa kayan shi ya je ya buya. To wallahi ita ce. Wa adallahu Allahu ala ilmi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Sai Allah ya rufe jinsu, ya rufe mai ganinsu, ya rufe zukatansu. Allah ya ce ba man yahdihi mai ba da Allah, wa zai shirya da wannan ba Allah? In dai ba Allah ba. Shi sa su kai musu raddi ka wuce kawai.
Mabiya fa lallashe su, faɗakar da su addini. Shi sa ga nan da nan da mabiyan sun zo, wallahi sai su gane addini. Da mabiyan sun zo, wani na nan cikin wanda suka riƙe madafun iko a nan jihar nan na Kano, baƙin jahili, amma ya riƙe matsayi musamman a gwamnatin da ta gabata. Baƙin jahili ne, za ga habboka yake tare da su, sai ta wawusan kuɗi. Ranar Juma'a yana tare da abokinmu, za su je masallaci, sai ya ce yau kuwa bari sai ya ɗana ma abokinmu tarko ya gani. Kawai sai ya ce ma direban ya ɗauke su ya kai su masallacin Ɗahir Bauchi. Abokin namu ya ce tun da na ga an yi kwana ya yi gum, ya ce ni kuma ne mai shiru, yana sha zan ce a'a ne, ya ce sai na je. Ya ce da sati ya zagayo, kawai sai ya tafi, ya ce ma direba su tafi Almanar, wurin Tukur Almanar. Suka je, kaga an yi balance. Ya ce da sati ya zagayo sai ya zama za a tafi a motan shi ne, shi abokin namu da direban shi. Yana tashi sai shi abokin namu sai ya ce ma direban shi, mu wuce masallacin Ɗahir Bauchi. Sai ce kai kai, da Allah, da Allah, mu je inda muka je wancan satin. Ya ce ba a gane komai, wanje ka rasa me suke faɗi. Tun daga rana ya ce sai ya ji ba inda yake so ya je sai na Tukur Almanna. Ya ce wai me bambancin, wai me sirrin? In ga mutanenmu ne wallahi malam a sai ta yi ba a gane ba, amma ku mutanenku da sun fara. Ya ce babban matsalar ma an ka tsaya a gaban su sai ta tofa maka yawo. To haka take ita, abin asarar yake. Duk wanda ya bace son zuciya, wallahi baka da yadda zaka yi da shi. Isa Allah ya ce afala tazakaruna, ba za ku astu. Nan Jasiyati kenan, ka koma Furqan, afara'aita man ittakhadha ilahahu
اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟
Sai ya ce
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟
Inhum
إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, ba ni labarin wannan wanda ya mai da zuciyarsa Allah sa. Allah gwanin bayani, afa anta takuna alaihi wakil. Yanzu wannan ne zaka tsaya mishi ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ai bata lokaci zaka yi. Am tahsabuhum yasma'una aw yaqilu, kana zaton suna ji ne ko suna da hankali? Ai da mutum ya ije shari'a, kana jin ya ije shari'a, ya ce ai annabi bai yi ba, ba hujja ba ne, ya zaka kawo annabi ka kawo sahabbai? Kasa haka wani yaro ya faɗa mu cewa ka ce wa mun yi tattaki, ka ce sahabban annabi. To kai ka ya za ka kawo maganar sahabbai, sahabbai da kullun suna ganin annabi? Tunda suna ganin annabi, kaga su ne aka wajabta ma bin annabi, banda kai. To kaga wannan ayi an mutu. Shi sa Allah ya ce ma annabi am tahsabuhum yasma'una aw ya'qilu inhum illa kal an'am. Allah ya ce ai ma hum illa kal an'am, su ba komai ba ne, dabbobi, dabbobin gida, raguna. Shine ba gidaje na ƙarshe a yanka uwanta, ƴaƴan yanta biyo ka an jima ka bata dussa. Duk ragunan layya mun yanke su, iyayen suna nan kuma suna mu'amala da mu. Balhum adall, balhum adallu sabila, kai sun fi dabbobi.
Da mutum ya bar, ya saki Allah, ya koma dokin son zuciya, wallahi tallahi gumma rago da shi. Shi yasa wasu za ga ba mu ɓata lokaci a kansu. Kowai ge baka ishe mu ba, saboda ba yanda za a yi yanzu kawai zo wucewa nan, wata tunkiya kawai ta zo ta bangaje ni, sai in ce wallahi sai na rama. Ai na zama tunkiya. Ai da ta bangaje ni kawai in kauce, inda sanda in buga mata ta gaba. Kai, hadarin son zuciya bai tsaya a nan ba. Wallahi goma dama dama nan Allah ya ƙara kwashe mu mai son zuciya maki, har gumma rago ana layya, tinkiya ana suna. Amma a wani yanayin wanda ya kotsa ma son zuciya fa, kare Allah ya siffanta shi da shi. Watul alaihim naba allazi atainahu ayatina.
آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Sai ya ce
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Na'am.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Sa'al al-mathal.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Allah ya ce watul alaihim naba allazi atainahu ayatina, karanta musu labarin wannan da muka bashi ayoyi mu, fansalaka minha, sai cikin ayoyi, fatba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi, wa kana min al-gawi, sai ya zama cikin halaka. Walau shi na da rafa'nahu biha, da mun so da mun daga shi da ilimi, walakinahu aqlada ila al wata ba sai da ya nemi duniya ya koma bin san zuciyarsa. Fa mathaluhu, Allah ya ce misalin sa, ka mathali kalbi, kamar misalin kare. Kaga har kuma wancan misalin, ana suna da kare, layya, walima, in ya sa baki a kwano sai an wanke so bakwai na takwas da ƙasa. In ya kwana maka a gida ana cire maka aiki kamar girman dutsen Uhudu, in dai ba da dalilin ije shi ba. Kuma ba ta albarka. Ta haifi ‘ya'ya 10 da ƙirbi za su rayu. Sai ka je anguwa, za ka shiga anguwa 10 baka samu kare ba, amma ba anguwan da ba tinkiya. Da ka koma bin san zuciya, fa masaluhu ka masal kalbi in tamil alaihi yalhas aw tatruku yalhas, zalika masal ladina kazzabu bi ayati. Allah ce wannan shine misali wanda suke karyata ayoyi. Fa qasisul qasasa, ka kissanta maka, karanta maka, ba da kissa, ka karanta musu, ka kissanta musu wannan kissa na daban ne, la'allahum yatafakkaruna. Allah ce ko sawa su. Shi yasa baka shiga aljanna sai ka kauce masa zuciya. Fa amma man khafa maqama rabbi,
من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
sai yaya? Allah ce fa amma man khafa maqama rabbihi, amma wanda ya saba ma ransa, amma wanda ya ji tsoron gamuwa ga ubangijinsa, tsayuwa gaban Allah, wa nahan nafsa anil hawa, ya saba ma ransa abin da take so. Sai ka yaki son zuciya zaka shiga aljanna. Allah ce mai fa innal jannata hiya al, lalle aljanna ita ce mako. Son zuciya bala'i ne jama'a. Wallahi ko ibada kake da son zuciya, Allah ba zai baka lada ba. In dai kana yi ne dan ta dace da zuciyarka, kenan da ba ta dace da zuciyarka ba za ka mene ba, ba za ka yi. Sai ka zama Yahudi.
Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa.
جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Fafariqan. Allah shi aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusakum, duk lokacin da manzo ya zo muku da abin da ya saba ma ranku, istakbartum, sai ku girman kai, a fariqan kadzabtum, wasu ɓangaren ƙaryata, wa fariqan taqtuluna, wasu kuma kashi. To kar ka yadda ko yanzu ana samun ƙwarya-ƙwaryen bayan Yahudu, duk abin da bai daidai da son zuciya ka faɗan gemun nan ka cire, to ai wallahi kai kai yake mu talauci bai maka kai kai ka kankare shi. Ka ga mutum haɓo gaba ɗaya kaman dakali, wando ya take kaman tattabara. Ai ni ba dan girman kai ba ne na sa, ai sai na Ababakar, annabi ya ce ma Zaidu dage dage, sai na Ababakar ya ce ai kai ba za ka sa da girman kai ba, kai Abubakar din ne, shi kuma annabi ya mai izini, kai kuma fa san zuciya. Har a ibada fa sai ka shigar da abin da wai kake so. Malam, wallahi in abu ya inganta, Qur'ani ya zo da shi, hadisi ya zo da shi, wallahi ka ji ya fi cakulan zaki, sai ga ka samu taimakon Allah. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, wallahi idan ka bi son zuciyarsu bayan abin da ya zo maka na ilimi, ma laka min Allah ko innaka idan la min az-zalimin, kai fa a wannan lokacin kana cikin azzalimai. Allah ya tsare mana imanin mu, abin da muka da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.